To jama'a, bayan da aka kawo ƙarshen yaƙin ƙasar Israel da ƙasar Iran, a hali yanzu Prime Minister ƙasar Israel Benjamin Netanyahu yana cikin tsaka mai wuya. Domin tun aka fara zargin Prime Minister ƙasar Israel Benjamin Netanyahu da zargin cin hanci da rashawa allegedly. Kuma babban magana a yanzu fa, kotu ta fara bincike akan wannan zargin da ake wa Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu. Wannan zargin da batun ba aifa aka fara yi masa shi, kamar da kuke gani, tun 2 ga watan April ne aka fara yi masa wannan zargin. Sakamakon cases ɗin da suka faru a shekara ta 2019. Kuma kamar da kuke gani a ƙasan nan, 24 ga watan Mayu ɗin shekara ta 2020 da aka zarge shi a matsayin shugaban ƙasar ta Israel wanda ya fi ɗaurewa ta'addanci gindi a tarihin ƙasar Israel. Sakamakon wannan laifuka ne da ake zargin Benjamin Netanyahu da aikatawa, wanda shine dalilin da ya sanya kotu ta sanyo shi gaba domin ganin cewa an yanke masa hukunci. Bayan mutane da masu matsa lamba akan cewa sai an hukunta Benjamin Netanyahu sakamakon waɗannan laifukan da ya aikata a tsawon shekara da shekaru. Tuni ubangidansa wato Donald Trump ya fito ya ce a yi maza maza a janye waɗannan zargukan da ake wa Benjamin Netanyahu da aikatawa. Kazalika ya ce ya matuƙar girgiza sakamakon waɗannan zargukan da ya ji ana zargin Benjamin Netanyahu da aikatawa. Ya ce waɗannan zargukan da ake wa Benjamin Netanyahu ba gaskiya bane, ƙarya ne kawai, ana shirya masa ne domin ganin cewa an ɓata masa suna a duniya. Kamar da kuke gani, wannan ɗaya ne daga cikin manyan manyan 'yan siyasa a ƙasar Israel, yayin da ya bayyana cewa waɗannan har-haren da ake kaiwa a cikin Gaza ya kamata a dakatar da kai su a halin yanzu. Kuma ya ce ma Donald Trump a cikin girmamawa ya fita sha'anin wannan shugabancin ƙasar ta Israel, sakamakon cewa mulkin ƙasar Israel ba ya kasance dimokuraɗiyya bane irin na ƙasar America. Amma shi me ra'ayin game da wannan zargin da ake wa Benjamin Netanyahu? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.